Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato babban abin da ya kamata a gaya wa mutane shine, na ɗaya dai, azumi ibada ne, amma kada mutum ya ɗora wa kansa sai ya ci bashi ko sai ya je roƙe-roƙe saboda rayuwa ta azumi da aka saba ya canza abinci, a yi toye-toye, a yi gashe-gashe, a yi abubuwa na jin daɗi na tanɗe da makulashe. Kada wannan ya sa mutum ya ce zai je ci bashi. Ko da matarsa ta matsanta masa ko 'ya'yansa, kada ya ci bashi. Abin da yake da shi na hali kawai ya amfani da shi a gidansa, abin da bashi da shi ya haƙura. Kada ya ce zai ci bashi, kada ya ce zai je yawon maula ko roƙo don a bashi abin da zai zo ya harka azumi. Wannan shine abu na farko da bai dace ba. Abu na biyu, wajibi a yaba wa masu sukuni da 'yan siyasa da gwamnati da attajirai da suke taimakon mutane da kayan abinci da kuma kayan shaye-shaye na shayi, na madara, na sukari da shauran waɗannan abubuwa da suke taimakawa da mutane za su ji daɗi, da kuma yadda ake kai waɗansu ma masallatai da waɗansu wurare na jama'a don a taimaka mutane. Wannan wajibi ne a godewa masu waɗannan. Abu na uku shine, azumi ibada ne, amma mutum lalle ya tabbatar ya nisanci duk wani abu na saɓo don ya samu lada a wurin Allah cikakke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.